فأرجو إلى الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صل على محمد. Yawwa, satin da ya wuce mun tsaya abin da yake cewa walakin yan bayi an taltafit ila anna dhanbal anbiya'i wal awsiya'i laysa ka dhunubina, bal huwa tarku dawami dhikri wal ishtigali bil mubahati mimma yu'addi ila hirmanihim min ziyadati al ajri wa thawabi bi sababi dhalika. Lura, ya kamata da aka yi mana magana cewa liya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, sai ce kaɗan waiwaya ka gane zunubin annabawa fa ba irin namu ne. Zunubin su shine barin dawwama akan ambatan Allah madaukakin sarki saboda wani aiki nasu na kashin kansu, suna ganin wannan din zai zama dalili li hirmanihim, haram samun haramta musu min ziyadatul ajri, ƙarin lada, wa thawabi, da sakamako, bi sababi zalika, ta hanyar tsayawa shan ruwa ko cin abinci ko wanka ko wanke kaya ko sharar gida ko wa yara da sauransu da bayan Allah na gargari. Suna ga da sun keɓata da wani aiki nasu, to yanzu ba aikin Allah suke ba, nasu suke yi, suna ganin ladan su zai tauyu. An lura, duk da hatta bacci na malami an ce ibada ce ko, amma saboda tawazu na bayan Allah, su dai dimin da'iman suna so ya zama sun zama kamar mala'iku suna ta ibada. To shine aka ce mana wannan shine abin da ya shafi zunubin annabawa. A ƙarƙashin wannan ne hal Imamu na Ali alayhi salatu yake cewa al-munajati, yake cewa da Allah: ya man yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani, ko wa arahu wa lam yarani, ya wanda yake gani na nake ganin sa, wani lokacin ni in gan shi shi kuma bai ganni ba. Ya wanda nake, ya man yarani wa arahu, ya wanda ya ganni na gan shi, wani lokacin kuma wa arahu wa lam yarani, ni in gan shi shi bai ganni ba. Muka karanta wannan, mana wanda wani tsohon ba Allah ya ce to ga wani hadisi, lokacin ma ba da shi muka yi karatun ba, da ce masa aka gafata mana gashi wani hadisi yau da muka yi a makaranta na Imam Ali, cewa yana munaja ce da Allah: ya wanda yake gani na ni ma in gan shi, wani lokacin kuma ya ganni, ai in gan shi shi bai ganni ba. Ya shiru ya ce to sai na Ali babban mutum ne, shi san inda yake buya Allah baya ganin sa. To ko su lokacin sai da aka nemi a ji wai me yake nufi da wannan magana. To shine wannan batun adamul dawam ɗin nan, abin da ya shafi addawami dhikri, saboda me? Li ishtigali bil mubahati, shagaltuwa da abin da ya halarta masa. Shi yana ga in ya tsaya yana cin abinci yanzu hidimar kansa yake, a daidai lokacin kuma da tauna abincin da haɗiye shi da Allah ne yake masa aiki, shi kuma yanzu aikin kansa yake, yanzu sun haɗu da shi da Allah, shi suke hidimta da ƙashin kansa. To a daidai wannan lokacin Allah bai ganin wani abu da ya gare shi, domin aikin kansa yake, ko in yana wanka ko in yana shan ruwa. An lura? To shine walam yarani, yanzu ni ina ganin sa, shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an. To ni kuma wani lokacin ina sha'ani na, shi kuma Allah kullum yana cikin aikin bayi, ni kuma ina cikin bayi. To ko da yaushe wani lokacin ya ganni in gan shi, sanda ya ce Allahu akbar ya kabbara sallah, to sannan Allah yana ganin sa, shi ma yana ganin Allah. Amma lokacin da ya kammala ibadu sallah na wajibi da nawafil, in ya zo yana wani abu wahi nasa na kashin kansa, a wajen sa Allah bai ganin wani abu daga gare shi. To saboda haka Allah baya ganin sa yanzu. An gane ganin? Saboda mu duba da gani sai ke cewa abin nan yawwa, an Ali bin Raba'i, ai wannan mun yi shi satin da ya wuce ko ina jin inda za mu tafi fa idza qara'ata alqur'ana, ya je wa ita ce za mu tafi. Yake cewa wa an Abi Basiri qala sa'altu Aba Abdullahi an qawlihi ta'ala. Daga Abul Basiri ya ce na tambayi Abi Abdullahi, shafi na 69 ne baba, eh, shafi na 69 ne ne ko. Na tambayi Abi Abdullahi akan faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billah, duk lokacin da ka karanta Qur'ani ka nemi tsari ga Allah madaukakin sarki mina shaitanir rajim, daga sharrin shaitan ar-rajimi. Fa idza ana kawo ta haliya, ka gani ko, ana kawo ta ibtida'iyya. Kaga idan ka karanta Qur'ani, in so samu ne in ka gama sai ka ce Allah ina neman tsari ga shaitan ko. To amma in zan fara karatun Qur'ani me muke cewa?
A'udhu billahi. To kaga yayi daidai kenan, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Idza tana zuwa da sunan kaman ba'diya, amma kuma qabaliya ce. Kun lura? To saboda haka duk lokacin da fa idza aratta an taqra'ul qur'an, duk lokacin da kai yunkura zaka yi karatun Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitan, ka nemi tsari ga Allah daga sharrin shaitan arrajim, abin jefewa. Innahu laysa lahu sultanun, domin shi bai da wata dama, bai da katabus, alal ladina amanu, ga wanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suka dogara ga Ubangiji. To Iblis bai da katabus da su. In kai imani da Allah da Annabi, duk sanda za ka karanta Qur'ani ka nemi tsari daga sharrin shaitan. To wannan ibtida'in da muke ya hana bayan mun gama mu kuma cewa Allah ka ba mu, ka tsare mu daga sharrin shaitan? A'a, ba zai hana ba. To kaga bada'an wa aulatan, mai karatun Qur'ani yana neman tsari ga shaitan, kuma ba shi ba shaitan. Shi yasa ma ko aljanu suna tsoron Alaramma. To shi Qur'ani ne mai yawo da ƙafafunsa. In ya zo guri, yanzu aka samu gangaren, musamman wanda yake da wilaya da Ahlul, in ya kama da biyo wuta kawai, in ya baiwa ya ce, in ya ce ungo ku je ku huda ta ku yayyafa masa, billahi zai ana yayyafa wanda aljanu suke jikinsa ya ta tsalle. In da Alaramma ne ya kama da biyo wuta kawai da kasadin ai wannan maganin yana bayawa, ya ce a je a huda ta a yayyafa mai aljanu, wallahi zai ka za su sun fita saboda tsabar Qur'ani. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultanun, bai da wata katabus, alal ladina amanu, ga wanda suka yi imani, akan wanda suka yi imani, kuma sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, suka yi imani ga ubangijinsu. Yake cewa faqala sallallahu alaihi wasallam ko alaihi wasallam, sai ce ya aba Muhammadin tasallatahu ay tasallatuhu, ya ce ya kai aba Muhammad, aya ya kawo, ya ce ya kai abu Muhammad tasallatuhu, wallahi, ya ce ina rantse maka da Allah, tasalludin shaytani min almu'minina, ga mu'minai, ala badanihi, a jikin muminin ne, wala yasallutu ala dinihi, amma bai isa ya sallatu a addinin mumini ba. Ya dai iya cutar da jikinsa, an lura, ko ya taba masa wani ɓangare ko wani abu ne makamancin haka, amma ba dai ya sallatu akan addinin sa ba. A gani ko? Wa qad sallata ala Ayyuba a fashawwaha khalqahu, an sallata shi ga Ayyuba, ya zamo ya rikita halittar Ayyuba, shiwa shedan. Ka gani ko? Walam yusallit ala dinihi, amma ba a sallata shi a addininsa ba. Iblis la'anatullahi alaihi, Allah Maɗaukakin sarki yana masa batun Ayyuba. Ka gan shi nan ibadar me yake, bai taɓa ɗaukar kansa mai matsayin mai bautan mu ba, bai taɓa cewa mu yi masa wani abu ba nan darajar bautar da muke masa, sai dai ya mana tawassuli da wanda suka fi shi a wajen mu, su wannan da kake ka girmama da na zuba su a cikin Adamu, sai dai ya ce dan Muhammadu da iyalansa, amma shi bai ma ɗauka yana mana bauta ba. Allah ya ce da Iblis kuma da halin da zai shiga ciki ba zai mana ƙorafi ba. To lokacin da Iblis, Allah ya bashi labarin Ayyuba, ya za a yi kuwa ba zai zama bai da damuwa ba, ka azurta shi, ba yunwa ba kishirwa, ga zuriya ‘ya'ya, ga mata, ga matarsa kyakkyawa, ya za a yi ba zai haka? Ya ce kana jin a ra'ayinka, a tunaninka, menene kake ganin cewa in ya same shi zai iya yiwa ya mana ƙorafi ko ya yi raki? Sai ya ce shi ya san yadda za a yi. Allah ya ba shi, ya ce to duk abin da za ka yi je ka gwada. Jama'a, Iblis ne fa wannan, fa annabi ne, amma Allah ya ba shi dama ya zo ya gwada abin da zai akan bawansa na gargaru. Kuma ya zo, shine sanadiyar wannan rashin lafiya ta kama Annabi Ayyuba, ya jiƙe ko ina nasa ƙurji ne, ‘ya'ya suka mutu, matarsa ƙwaya ɗaya, komai nasa ya ƙare na dukiya a neman magani, bai samu sauƙi ba, bai kuma taɓa cewa da Allah ya yaye masa wannan ciwon ba. Ya bar shi daga Allah ne, kuma ibada ce, kamar yadda a baya da aka tambayi cewa abin nan ma asabaka min sayatin fa min nafsik ɗin nan ko min anfusikum ɗin nan da aka fa, yake cewa har abin da ya samu amirin mu'minin shi ma da Ahlul Baiti duk daga girbe-girben hannunsa ne. Ce a'a, Allah akwai bawan da yake zaɓa da jarraba dan ya bashi lada akan musibar da ta same shi. To shi ma Ayuba a ransa wannan shine itikadin sa, kawai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ne dan ya samu lada. Saboda haka abin da ake masa tanadi shi kuma me zai sa ya ce ba zai yi raki a kai? Kai ne ka saba ana ba kuɗin makaranta kullum, sai ka ce kana son kayan yan bal za a saya ma, sai aka daina ba kuɗin Laraba, sai ka jawo shi ka ce an daina ba kuɗin makaranta, ka rinka shawa ana ma banki. To haka Allah ya wa Annabi Ayyuba. An lura? Sai ya jarrabe shi da rashin lafiya. Allah ta'ala kullum yana wa Iblis gori da Annabi Ayyuba. To ka gani, kaga halin da yake ciki, kaga bai taɓa raki ba, yana ce a bashi dai mu gani. Aka yi shekaru a haka, amma Annabi Ayyuba bai wa Allah magana ba sai da wannan ciwon tsutsotsi suka kama harshensa, ya rasa ɗaƙar da zai iya ɗaga harshensa ya zikirin Allah. Ya ce to nan Allah ba zan iya haƙura da ibadarka ba, a cire min ita daga nan inda za ta hana na bautar nan, amma ko ina a bari. Allah ya ce da Iblis, to ka gani ko? Ka gani ka yadda? Sai Iblis ya ce eh, haka ne lallai Ayuba ba shi da zuciya. Kaga dai an gudu ba tsira ba. Shi fa kan an ce a gaida Adam ne sai ya zuciya ya fi. A'a, yanzu wannan hakurin nasa ya yi rashin zuciya ne kawai. Ya za yi ina ma Allah ya saba gashi dan. To shi kenan. To saboda haka sai yake cewa yawwa, na kawo wannan ne saboda cewa shedan baya salladuwa a addinin mutum, sai dai ya sallada a jikinsa. To Allah in ya so jarrabar bawa, sai a jarrabe ka shedan din ya iya salladuwa a jikinka da nau'in wasu abubuwa. Hakanan azzaluman mahukunta suna da dama su harbe mu da bindiga, su karya mana kafa, su yi mana raunuka, a kwanta a rashin lafiya, su karkashe mu, amma burinsu ya cika, ba su sallatuwa akan addinin mu. Ko baka lura ba? To wannan shine har wala abin da yake faruwa. A gani ko? To duk Allah ya tsare mu da su, da shaytan min al-ins wal shayatin al-ins wal jin. Allah ka shiga tsakanin mu da su, ka kare mana imanin mu. Wa qad yusallatu min al-mu'minina kuma ala abdanihim, ana sallada iblis daga mu'minai a bisa jukkunan su, amma la yusallatu ala dinihim, ba a sallada iblis akan addinin mutum. Duk abin da in dai mumini ne, to iblis bai samun ta sultani akan abin da ya shafi addinin mutum. Kafi ya kawo juz'i na 8 shafi na 288. Wala yakhfi anna ma yatra'u alal qalbi, bai ɓoye ba cewa, ko wala yakhfa, baya ɓoya cewa ma yatra'u alal qalbi, abin da yake ɗarsuwa a zuciyar mutum, min alhammi, na daga yunƙuri, wal khawatiri, da haɗurori, naqsun, wanda yake khawatir naqasun, cewa tawaya ne, bai ɓuya ba. Abin da zai ɗarsu a ran mutum ya ce bari ya yi rowa, sai ya tuna rowa ba kyau. An lura? Kaga ai tawaya ce. Ko wasu sauran abubuwa na ya burin zai yi wasu abubuwa wanda suke wani abubuwan kuma khawatir imani ne, hatsira ne na imani. Yace na kasin babu makawa cewa eh wannan abin tawaya ne. Misali, an ba mu misali shi dan Fodiyo ko wata rana an ce wani bawan Allah yana tafiya zai wuce ta kusa da shi, ya wuce sai Shehu ya sa aka kira shi. Eh, rigingine ce, dan taka mun kirjina na. An lura? Shehu taka ya ce taimaka mun ka taka mun, taka mun, wani ciwo ne yake damuna, dole sai an mun haka. Sai ya sa kafa sai kaka cire takalmi, kaka cire takalmi. Ya taka ƙirjin Shehu dan Fodiyo da takalmi. Sai ce wato je kana gode, Allah saka da alheri. Sai ce to ki fito kira ma. Da wake zuciya. Yana zaune zuciyarsa ta ce masa wannan ko bai san ko kai waye ba, bai gaida kai ba. An lura? Shi kuma kullum yana rigima da ita. Sai ya ce to bari ki gani ma. Sai sa a gida ya ce taka mun nan da takalmin ka, kuma ya taka, ya ce to ki fito kira ma. Ba ma bai gaida ni ba, gashi ya taka ni, in kin isa fito kira ma. Kaga an lura ko? To ire-iren wa'annan abubuwa. Haka nan ya zo da abinci zai ci, wata rana an zuba abinci, sai zuciya ta ɗarsa bari ya maza dai kada wani ya zo ya zama shi bai ishe shi ba, shi ma wancan da ya zo ɗin bai ishe shi ba. Sai ya sa abincin a gaba ya ce to fito ki ci, fito ki cinye, kan wani ya zo ku ci tare.
Da wani ya zo zai wuce kuma ya ce bismillah mana, ɗauki abin nan ka cinye. Ya ɗauka cinye su ɗaya kwano ya ajiye, ya ce to yake mutu da baƙin ciki. Ba ma ku ci taron ba, ya cinye shi kaɗai. Ko ba ku duba inda bayan Allah suke mai da nafsu ɗinsu, ƙila wani ya je ce wani ai taɓuwa ce, kai ne taɓaɓɓe. Da baka taɓu ba to za ka gane wannan abun. Ita ce mafita ta rayuwar abin da ya jabi duk wani arifin billahi. Wa annal kamala bai buya ba har wala wajen cewa kammaluwar ɗan adam, ya ce yukamminu fil khuluwi anhu, yana kammaluwa ne, tana tabbatuwa ne ta wajen mutum kuɓuta ga irin wa'annan tunanin nukan ma, to ya kammala kenan in ya kai baya wannan tunani. Kuma za ga Imamu Khumaini alaihi rahmatullahi ya faɗi wannan irin magana ko wata rana da wani ya masa wata tambaya, sai yake ce masa yawa abin da ya shafi rafkanuwa ne ma yake masa magana a sallah, ya ce kana tunanin ni ba na iko da tunanina, yake juya ni? Wanda tunaninsa yake juya shi to shine yake samun rafkanuwa. Amma idan kai ne kake tuna tunaninka, abin da ka ga dama shi kake tunani, bayan da za a yi tunaninka ya juya ka haka ya rafkanuwa. Ni nake iko da tunanina, in ji Imamu Khomeini alaihi rahmatullahi. To ku duba ku gani jama'a, wannan babban aiki haka. Allah ka dafa mana alfama annabi da iyalansa. Da shi ke cewa abin nan wa annal qusur, sannan har wala bai buya ba cewa takaituwa fi ma'rifati kunhi jalalillahi naqasu, a wajen rashin sanin kunhi haƙiƙanin jalalillahi, girman Allah, ita ma tawaya ce. An lura a yi abu to ce kai jama'a, yanzu wannan abun to shi kenan, Allah da yana gani, amma abun Allah to an ce Allah yana sane, yanzu dubu abun da ake malam Zakzaky. An lura hanya to shi kenan dai, an ce dai Allah ne zai yi. To dada wannan shi ma na gazi ne. Wa annahu kullama zadat al-ma'rifatu zada al-kamal, duk lokacin da sanin Allah ya ƙaru a zuciyar ɗan adam, to kammaluwarsa kuma tana ƙaruwa. In jahilta tana ƙaruwa ba, zai zama kullum ruɗewarsa tana ƙaruwa. Ta'rifuni qabla an ta'buduni, in lam ta'rifuni wa kayfa ta'budun. Ka san Allah kafin kai gwagwarmayar addinin Allah. In ba haka ba kuma to duk za a ba da kai. Sai dinga bullo mata inda baka taɓa tsammani ba ce kai. Aka ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inna Allaha ya za a ya ga Abuja muka bata. Mu fa yan gari ne. Ya ga muka biyo hanyar da bata fita. A wajen kwami ba ko a haska mana mu gane ya lura. To shikenan sai ke ce mana abin nan wa annal intiqalu minan naqasi, ciratuwa daga tawaya ilal kamali zuwa kammaluwa, ruju, wanda shi ake cewa ar-ruju. Me wannan littafin namu? Ruju ila Allah, koma ga Allah. To ciratuwa daga matsayi na tawaya irin wanda muke ciki yanzu akai matsayi na kammala wanda muke fata Allah ya kai mu, ruju wannan shi ake kira da koma ga Allah. To Allah ka maishe mu zuwa gare ka. Wa ruju'u a shi kuma taubatu, shi kuma koma ga Allah ita ce ka tuba ka bar duk wasu abubuwa da ka san aka lissafo din aka ce bai da kyau. In ka tuba ka bari to kayan ruju'i. Ruju'i shi kuma shine kamala. Tuba shine ruju'i, ruju'i shine kamala. A gani ko? To Allah ka karɓi tuban mu, alfarma annabi da iyalansa. Yana yake cewa walisa'ilin an yas'al, ya zama wajibi ga duk wani wanda zai yi tambaya. Shine ce walisa'ilin, ya zama wajibi ga duk wani mai tambaya an yas'al, ya tambaya an kulli hadhihi al-umur, akan wannan gaba ɗayan waɗannan al'amura. Yace abin nan fada'ilil abin nan fara'ilun li afra'idi, fa kaifa sarat at-tauba an hadhihi al-umuri wajibatun. Yace mai tambaya zai tambaya ce wa'annan abubuwan falaloli ne, la fara'idun, fada'ilun la fara'idun, mustahabbai ne ba wajibi ba. Wa'annan abubuwan duk da aka kawo ba wajibi ba ne mutum ya kammala. An lura, ba wajibi ba ne a ce sai ka kammala. Yanzu manzo Allah ya ce a cikin mazaje da yawa sun kammala, amma ta nawa ne suka kammala? Ya ce huɗu: Khadija bintu Khuwailid da Asiya da Maryam da kuma Fatima yar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya matan nan huɗu su ne suka samu wannan mukami na kummali, amma a mazaje da yawa sun kammala.
Amma kammalar ba wajibi bace ba. An lura, ba dole bace ba mutum ya zama ya samu kammal. Shine ke cewa dole ne mai tambaya ya tambaya akan cewa hadhihi al-umuri fada'il mustahabbai ne, la fara'idun, ba wajibi ba. Fa kaifa sarat at-taubatu an hadhihi al-umur? Yaya za a yi tuba ga barin waɗannan abubuwan da ba wajibi ba ta zama wajibatun, wajiba fi kulli halin, ta kowane hali? Yace wal halu anna idrakal kamali, abin da yasa aka ce haka, shi riskar kammala din gaira wajibin, ba dole ba ne fi shar'i, a shari'a, gaira wajibin fi shar'i, duk da cewa riskar ita kammala ba wajibi ba ne fi shar'i, to me yasa kuma ka ce mutum ita wannan kammalar wajibi ce? Mai tambaya ne yake tambaya, ai za ga alamar tambaya ne ya aje a wajen ko. To shi ke cewa wa fil jawabi, a wajen amsa da za a bashi, na qulu, sai mu ce masa innahu qad sabaqa wa qulna innal insana la yakhlu fi mabda'i fitratihi. Ai a farko mun ce muku shi dan adam baya kuɓuta daga farkon fitra, samar da farkon samuwarsa, min ittiba'i shahawat, zai taso yana mai bin sha'awoyi, sha'awan nan kuma da ta halasta da wadda bata halasta masa ba, duk zai ce yana so. A farkon fara babu muka ce wannan sha'awoyin marasa nizami na shaidaniya ita ce za ka ji yaro ya ce da baba, in ka yau in ka dawo, a dawo lafiya, ka siyo min jirgin sama, sha'awa, ka siyo min sa mai faɗa, baba ka siyo min maciji, an lura, ka tuwo min da bindiga, duk zai dinga haɗo tarkace kala, sai ce da kare, duk da abin da ya halasta da wanda bai halasta ba, duk sai burkaka da wanda ma muhalin ne ga baban nasa. Ƙila gidan haya suke zaune, ƙila sana'a hannu baban zai yake, mana dan bokiti ne zai riƙe a hannu, ƙila yana sai da ko ragadada ko turare ko kuma yankan farce maki, amma ya ce wai la mahalata a toma da jirgin sama. Haka ne da haka mahaukaciyar buƙata kenan ko. To yarinta, to kowa zai taso da irin wannan shi ne makatakun. To shi kenan ce innahu abin nan yake cewa ittiba shawa wa laysa ma'anar tauba, to ma'anar tauba bai zama tarkuha faqar ba, barin ta ba kare, a'a, bal tamamu taubata, kammaluwar ita wannan tuban, wa kamaliha fi tadaruki kulli ma maza, da kuma kammalar ta wajen riskar duk abin da ya wuce. Idan mutum yana wasa da sallah sai ya tuba, to in so samu ne, me ya kamata yi? Ya gyara sallolin da yake wasa da su. Duk mutumin da yake wasa da sallah, ai ba abin mamaki ba ne in aka ce yayi azhar bai da asar ba yau, yayi magariba ko ta wani bawan Allah wata rana yana azumin nafila, ya ɗau azumin nafila ranar juma'a ne, a ranar kuma ya sallar azhar, ya yi la'asar, ya je masallacin juma'a. An lura ko da ma wani abubuwa ne dan ƙara da ce kai, ai yau ladan har ya mun yawa, ga azumi, ga salloli na yau duk na yi su gaba ɗaya. Ga a gani, mumini ne, yana san Allah, yana san bautar Allah, amma yana bashi saboda ƙuruciya. To irin wannan abubuwan da ƙuruciya take tasowa da shi, to shine in aka girma balaga ta zo, sai a dinga daddatsiya, a dinga daddatsiya abin da ba a ciki, a dinga haɗiya, a dinga haɗiya, a gani. To wani kuma za ga har balaga ya zama mukallafi, amma yana irin wannan yan tsallake tsallake tsallake, sai a hankali a hankali yana ƙara girma, yana ƙara tunawa zai je kabari, sannan zai iya ɗore azumi. Abin ban mamaki, wani ba Allah da ya bugo mu cikin azumin nan fa, Ramadana ɗin nan, yake cewa, malam, muna samun shirya ta hanyar abubuwan da muke ji da gare ku. A ganni nan da girma na, bara ma sai da na kakkare azumomi. Babban mutum ne, yana son ibadar Allah da salloli da sauransa, amma da azumin nan ya ce shi bai iya yin azumi. Duk halin da za a sha shan ruwa, ɗom ɗom ɗom, ya shiga ban ɗaki ya fito kuma ya ce da kansa yake ban labari, ya ce amma ka gani a hankali ittisali da da'awar malam Zakzaky, gashi nan muna ta gyara a hankali. Allah ta'ala ya karɓe mu, ya yafe mana abubuwan da yake a baya. Ai ke tambaya ta ma kuma na yi cuci cucin mutane a baya da yawa, yanzu ya kake gani? Ce duk wanda yake a raye inda dama sai a je a gabatar masa, in ya ce ya yafe shi kenan, sai a zo an halarta. Wanda ya tafi lahira kuma a samu wata gwaggwabar ibada a yi, a kai masa, a ce daga wane wanda ya yi masa yake bin sa kaza kaza, shi ma Allah zai kai masa, sai a bashi abin da ya fi wanda ka cuce, sai ya ce ya yafe maka. Daga nan duniya ana sulhu da na lahira. Ƙila ne ce ka ji ƙaryar banza. In aka je, in aka riga aka tafi lahira, alƙalami ya bushe. Eh, in kuka je gaba ɗaya ba, amma in ɗaya yana nan, To zai iya gyarawa da ɗaya. Mutum yana iya rayuwa da iyayensa a nan duniya yana aqul liwalidai, bayan sun rasu kuma ya zamo barran liwalidai ta hanyar me? Yawan addu'o'i da tunawa da su da ibada. Mutum zai iya zama a rayuwar duniya barran liwalidai, bayan sun rasu kuma ya zama aqul liwalidai. In tunda suka rasu shi a ganin sa an rabu da iyaye lafiya, ya manta da su, baya musu sadaka, baya musu addu'a, baya sayan wani abu ya ba da ya ce a madadin su infaki. To yanzu ya zama mugun mai saɓon iyaye, mai bijirarre ga iyayensa, cikakken bijirarre wanda ma mai haɗaɗɗen, mai cikakken quality. To ku duba wani. To shine muka na ɗan kaka masa wa'annan masalai. To kaga wannan karatu da ake mana ɗin nan yana biye ba mu a bisa al'adar ɗan adam haka yake. To duk wannan abubuwan ake so sai mutum ya watsar ya gyara. To shine ya samu abin da ya shafi kamaluwa. Malam, na kusa in yawaita ko bari mun kusa tsayawa nan malam. Walai zama ma'anar taubatu tarkuha faqar, ma'anar tuba ba barin wannan abin ba ne kadai, a'a, bal tamamut tauba, kamalu tuba wa kamaluha da cikarta fi tadaruki kulli ma maza, mutum ya riskar da abin da ya wuce. In dai mutum ya shiga shekarun takalifi ya yi tsatsallake salloli da azumomi, to yanzu wajibi ne duk sai ya rama wayannan. Zai ƙididdige su ya gane nawa ne ya manta. In kuma bai san adadi ba, aka ce ta sallah har sai ya yi adadin da zuciya za ta nutsu cewa kai, yanzu dai ya rama sallar da yake, yanzu dai ya rama azumin da ake bin sa, ko guda nawa ne, ka gani ko? To kamar haka. To shi yake cewa walai awa fa inna kulli shahawatin, domin kowace sha'awa yattabi'uha al-insan, wanda mutum yake biye da ita, tu'addi ila zulmatin fil qalbi, tana ba mai da mutum ya samu wani duhu, shamaki a cikin zuciya. Wa idza tarakamat, in ta hauhawa ta taru, zulmatun na zulmatu shahawat, idan wannan dattin sha'awar ko duhun sha'awa tarakamat, ta hauhawa ta taru, sarat rainan, sai ta zama masa kuma tsatsa. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksine raina, sai ta koma masa tsatsa. Kama yasiru bukharun nafasi, kamar yanda hayakin huci yake zama fi wajhil mir'ati, a fuskar madubi, a inda tarakumihi, idan ya tattara, khubzan, sai ya zama shamaki, ya zama madubin ya zama wani abu. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce kalla bal, yawa Allah ya ce ba haka ba ne, saurara ka ji, rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, ai ma kanu yaksibuna, miyagun ayyukan da suke aikatawa, rana ala qulubihim, ya yi musu shamaki, ya yi blocking. Masu amfani da babban waya su ba sa yi, idan ka buɗe ko WhatsApp ko ya sunansa yawa da su, ai shi wannan ma yana da ɗan sauƙin, TikTok yana da sauƙin data, irin su Telegram, irin su WhatsApp da Facebook, uwa uba kuma abin da ya shafi YouTube. Amma za ka ga abin shadow, amma ba ka gane wani iri ba ne ba. To shine rana shamaki da zai shiga tsakanin zuciyar mutum da duk wani gaskiya. To irin wannan rashin data da yake shiga tsakaninka da ganin menene ka buɗo a cikin wannan page din naka, to haka zuciyar mai sabo take zama, sai ya zama duk gaskiyar da za a faɗa shi kawai ba zai ɗauke ta ba, ma za ta shiga ba, ma zai ganta ba, saboda zuciyarsa ba ta gani. Kuma da ita ce ake yin abin da ya shafi kacun. Idan za ka ɗau hoto ba, in kyamara ta yi datti, ya take ganin abin da ta ɗauka? Kaga sai an goge ta, an goge ta. To ibada kuma ita ce goge zuciya. To ita ce in za ta karɓa ba ta karɓe bas ulkaran. To kuma kai ma in zuciya kana da tsatsa, har wala in kana faɗin abu kawai ji ake faɗa kake, kawai ana ji. Je kaji eh gaje gaje eh ranar ma na gari kaza Allah, kamar nan da muke magana da wasu bayan Allah, na ce kaga Allah yadda ya tsara akwai wata ada yake am lam ya'rifu rasulahu inna na makaranta da ko ba san annabin su ba ne wajen riƙon amana da gaskiya. Nace to kaga kowane annabi Allah yana zubo shi tun yana yaro a gari, an yadda na ƙwarai ne, da ya tashi ya ce abu, Allah ya ce eh ka cancanta. Ya ce amma zai yi kyau a ce mutum ya miƙe a masallaci zai a ce oh Allah mai iko wani ne da wa'azi. Ka gani? To shine to za mu yada zango a nan malam Badaru, sai mu ce fa idza tara kamar rain, idan kuma ita wannan tsatsar ta hawa ita ma, to bari mu tsaya nan a ba dabakan an daba. Fa idza qara'ata alquran ala wa an Abi Basirin qala sa'altu Aba Abdullah, daga Abi Basir ya ce na tambaye Imamu Jafar Sadiq alaihi salatu wasallam an kauli ta'ala, akan faɗin Allah, fa idza qara'ata alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Duk sanda za ka karanta Qur'ani ka nemi tsari da shaitan ba abin jefewa ko bayan ka gama.
Innahu laysa lahu sultanun, domin shaytan bai da wani sultani, bai da iko, bai da katabus, alal ladina amanu, akan wa'anda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanda suka dogara zuwa ga ubangijin su. Allah ka sama cikin su. Faqala ya aba Muhammadin, sai ce ya aba Muhammadin, tasallutuhu wallahi min almu'minina ala badani. Ya ce ya kai aba Muhammad, tasalludin shaidani ga muminai yana ana sallada shi a jikin mumini, wala yasallitu ala dinihi, bai iya samun katabus a addinin mumini. In dai mutum mumini ne, to shaidan bai taɓa addininsa. Idan kaga wani abu ya faru, mutum ya zo yana wasu maganganu ga Allah madaukakin ciki, to yana nufin cewa akwai matsala ɗayan biyu: in ma ba mumini ba ne, ko kuma bai da lafiya. An lura? Kamar misali mutumin da muka ba da labari a Zaria, ya zo wuce ta Husainiya, ya ga an baje ta tsaf, ya ce iye, wato Allah ya kama ka bari aka yi malam zai ke ce wallahi na daina sallah sam. Mutumin ya daɗe yana ma bauta, yana kiran jama'a zuwa daga tabarkin ka, kawai ka bari aka yi ma haka, wallahi na daina sallah. To wannan mai hankali ne? Yau kaga bai iya masa uzurin rashin lafiya, kuma ya je ya kame ya daina sallar da gaske. Da amma magana ce wa haba da Allah me ai na riga na gaya masa cewa sai Allah tun da ne na ga Husainiya na ce tun da ya bari aka yi mana zai haka, ni na daina sallah. Sai da aka yi masa misali da annabawa da sai Imamu Husaini da abin da ya faru, ga ruwa ga ruwa, Allah yana da iko ya ba su, ba su ya bace wannan sunna annabawa ce, haka Allah ya ga dama. Yanzu kai ma ba almajirin malam Zakzaky ba ne, ce shi ma in ya ga dama sai ma wata jarabawa, kana almajirin sa babba sai ya wagarar da kai ya ɗauko wasu ya shiru, sai ka ce baya san ka. Shi ba Allah ne ya kai mabalak din da Allah zai masa, kai ma in ka bi shi zai iya zuwa wani mabalak da zai ma wannan jarabawa da shi ma Allah yake masa. Allah ko ce wallahi to ka tsaya mana gani. Yanzu ina jin a sabon shafin nan zai iya gane kai din nasa ne, tare kake da malam zakin, ya san ka san ya san kai nasa ne, amma ya ajiye ka gefe saboda ya gani ko baka lura ba. To sannan kuma ya dawo yake sallah, ka gani ko? Haka wani ma an samu wani shi ma a Gombe da aka zabga waƙiya aka waye a wani masallacin Gombe da aka yi wata waƙiya, kawai sai zo ce shi wallahi bai ga amfanin mala'iku ba kwata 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 kwata, bai ga amfanin mala'iku ba. Ya za kuna gani an kai mana haka kun san? Sai can kuma ce ko da yake shi ma Allah ya da laifinsa. Ka gani ai waƙiya a Gombe an sha wahala a masallaci, ya ce shi wallahi kwata kwata bai ga amfanin mala'iku ba gaba ɗaya, suna gani ana mana yake, ko da yake shi ma Allah ya da laifinsa, ai ya san shi muke bauta ya bari ko. To ka gani ga zai Imamu zai ga annabawa. To kaga ɗayan biyu, in ma rashin imani ko kuma rashin lafiya, amma in ba ɗayan biyun nan ba, ba abin da zai shiga tsakanin mumini da addini. Ka gani? To kaga shi mara lafiya ma'azuri ne. Addini yana da wahala, sai dai a nemi sabati. Gani ko? Sai dai a nemi sabati. Kuma kwami na yaƙi da makamai ƙaramar jarabawa ce. Yaƙi da zuciya da abin da yake biyo bayan harba. Me yasa aka dawo daga yaƙi wata manzo Allah ga shahidai, ga feshin an zo da su da yawa, wani ma da keke numfashi. Manzo Allah ce maraba da mutanen da suka dawo da ƙaramin yaƙi, yanzu babba ya rage, za a tafi, ya rage masa a gaban su. Suka ce la ilaha illallah, ga shahidai ga patients kala kala, wanne ne kuma babba? Ya ce jihadun nafs. Yanzu yaƙa kanka ta tabbata ga abin da aka yi, ka yaƙi kanka ta karɓi wannan abin da aka yi. Allah kuke bauta ya bari an karkashe zaɓaɓɓu a cikin guga masu rauni kace kace an dawo gida. Yanzu yaƙi da zuciyarka ta yadda wannan ibada ce, ta gode wa Allah akan abin da aka yi, ba ma ta tsaya a matsayin cewa ya waƙi ya ce to ba yau ba fallasa. Haka bai gode ya Allah ba dai, kuma dai ga dai da dai gaskiyar magana ya kamata a ce ya Allah ya mana uzuri, eh, inda ya san dai mun iyayen mu, amma duba abin da aka yi mana ko. To jihadin nafsi ɗin nan shine ake nufi da kamar bayan waƙiya da ya biyo baya ko abubuwan da yake faruwa. To shi ne sai ya ce wallahi minal mu'minina ala badanihi abin nan tasallutuhu wala yawa tasallutun wallahi ga mu'minai ala badani ga mu'mini ga jikinsa ne, wala yasallutu ala dini. Wa qad sallata ala Ayyuba, ai an sallata shi a jikin Ayyuba, fashawaha kalqahu, ya zama tana cewa ya lalata masa halittu, ko fashawiha abin nan khalquhu, aka yi tashawuhin halittarsa shi Iblis. Amma fashawwa khalqahu ɗin, to da Iblis ɗin da aka yi, tunda tsarin yanayin abin da ya kamata ma a yi masa din shine yake fara. Yanzu ko jahiliya in sai kama mutane, ai a junansu zaka ji wasu na cewa wannan ba wannan mutumin ba, duk abin da za ku yi ba zai yau ne ce kada gaba da can. Ku ba mu dama ku ga abin da za mu yi masa. A ba shi dama kuma ya iya ƙetarsa, ƙarshe sai ya ƙare da damuwa. Ya ce lallai wannan bai ƙarshe ƙila ya ce bai da hankali, saboda ka samu sabati ka ce kamar Saddam Hussein la'anatullahi alaihi. Za a 40 ne ya ce ina matasan Husainawa, waye yake son mutuwar? Matasa suka dinga mutuwa, yana harbi, ya harbi mutum 40 daidai. Ƙarshe sai ce mahaukata ne. Kaga ya yi amfani da dama tasa, ƙarshe ya ƙarke da samun damuwa. To duk wa'innan abubuwan da yake faruwa ma ta yanzu a harkance, abubuwan duk wannan shirye-shiryen da azzaluman mahukunta suke ne su ƙara auka a harka, su zo da wani sabon tsari na yaƙa harka, duk irin wannan abin ne. Sun san Malam Zakzaki ɗin ba abin da za su yi masa su iya nasara a addininsa, amma sa a jiki, sa yi a dukiya, haka kuma duk ƴan uwa ko ina muke za su iya kashe mu, za su iya raunata mu, za su iya ƙwace mana dukiya, su kore mu, su ƙwace gona da waye, amma za su iya ƙwace mana imani da wilaya? Ba zai yiwu ba. Amma kuma ba su daina jarabawa ba, ko baka lura ba. To shine Allah shiga tsakaninmu da su. Yake cewa wala yakfa anna ma yatra'u ala alal qalbi, bai buya ba cewa abin da yake ɗarsuwa a zuciya minan hammi, na daga yunkurin yin abu, wal khawatiri, da abubuwan haɗura, ya ce naqasun, tawaya ne. Wa annal kamal, ya ce yukammil, ita kuma kamala tana kammaluwa ne to ko tana tabbatuwa fil khuluwi anhu, mutum ya kuɓuta daga barin wa'annan abin da ya shafi hammin alal qalbi min al abin nan khawatir. Wa annal qusura fi ma'rifati kunhi jalalillahi ta naqasu. Sannan har wala yau takaituwa wajen sanin haƙiƙanin girma na Allah shi ma naƙasi ne, shi ya jawo mai cewa ya daina sallah ya daina. Wa annahu kullama zadatil ma'rifatu, duk lokacin da ma'arifa, sanin mutum ya ƙaru, zadal kamalu, to wannan kamaluwa tana ƙaruwa. Allahumma zidna al-ma'rifa wa zid fi kamalina bi haqqi Muhammadin wa alihi al. Wa anna al-intiqalu minan naqasi, ciratuwa daga matsayin tawaya, ilal kamali, izuwa matsayi na kammala, ruju, wannan shi ake kira da ruju. Wa ruju'u huwa tauba, shi kuma ruju'u shine tuba. Ka gani ko? Wali sa'ilin an yas'al, ka gani ko? Ya zama wajibi mai tambaya tambaya cewa an kulle hadhihi al-umur, akan wannan al'amura, fada'ilin, cewa falala ne, la fara'ilin, su ba cewa wa'annan abubuwa gaba ɗaya, anna kulli hadhihi al-umuri fada'ilin la fara'idin, mustahabbai ne ba dole ba. Fa kaifa sarat at-taubatu an hadhihi al-umur? To za a ce mutum ya bar wannan wajibatin ta zama wajibi fi kulli halin, a kowane hali? Wal halu, abin da yasa yake cewa duk da kuma anna idrakil kamali, rizkar ita wannan kamalan, wajibun fi shar'i, wajibi ne a shari'a rizkar kammala. Me yasa haka? Ya ce wa fil jawabi, in za a bashi amsa, na qulu, sai mu ce innahu qad sabaqa, ai ya gabata, wa qulna, mun ce, innal insana, shi mutum, la yakalu fi mabda'i fitrati, baya kuɓuta a farkon tasowarta, min ittiba'i shahawat, yana da sha'awoyi, yana son ya zama kaza, ya zama dan ƙwallo, ya zama menene, ya zama mawaƙi, ya zama waye, ya zama Alaramma, ya tafi wajen ƙasa karatu, ya menene. Walaysa ma'anar taubatu tarkuha, to tuba ba barin wannan tunanin ba ne fakar kadai, a'a, bal tamamut taubatu wa kamaluha fi tadariki kulli ma madha. Tabbatuwar tuba da kammaluwarta shine mutum ya riski duk abin da ya gabata, ma'ana abubuwan da ya rasa a baya yana mukallafi. Manyan bayan Allah ma kamar muraji'un sukan iya rama shekarun su ma wanda ba su zama mukallafai kafin su zo shekarar murahaka. Sukan yi ƙara'in salloli tun daga da ba su ta haife su zuwa balagar su, suna lissafa su yi ƙara'in salloli. Manya-manyan mana muraja'an da mujtahidan da kake ji da gani, akasarin su, ban ce gaba ɗaya ba, wasu sukan ɗora kansu ramawa na baya saboda tsabar kammaluwar tasu. Ya zama dai in an je lahira to duk rayuwar su sun yi cikin ibada Allah madaukakin sarki. To kaga kamar wannan kenan. To sai ke cewa fa inna kulli shahawatin yattabi'uha al-insanu, domin dukkan wata sha'awa da mutum yake binta, tu'addi ila zulmatin fil qalbi, tana jawo masa duhu a zuciya. Wa idza tarakamat zulmatu, idan duhun nan kuma ya hauhawa, asha zulmatu shahawati, idan wannan duhun sha'awar ya hauhawa, sarat raina, sai ta koma tsatsa, kama yasiru bukharun nafasi, kamar yadda hayaƙin numfashi yake zama Fi wajhil mir'ati, a fuskar madubi. In mutum ya kalli madubi ya za ga wani abu yayi dishi dishi a jiki, ko gilas kamar wannan, inda zan ne in ne huci yanzu nan da zan yi yanzu za ga wani shado ya sauka. To sai ga tsakanin har rubutun nan na daina gani, sai ya zama wani irin abu. To haka sabo yake wa zuciyar mutum, sai ya shado, sai ya zama mutum ya makance a zuciya, bai jin wa'azi, baya jin gargaɗi, bai da imani, bai da tausayi, saboda zuciyarsa tana da shado, ba ta da alaka da Allah, akwai shamaki tsakaninta da Allah madaukakin sarki, balanna ne ya rene ta. A gani ko? To shine sai yake kawo wannan batu yake cewa abin nan inda tarakumihi kubutun, lokacin da ya tattara kuma to ya zama sai ya zama datti, kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa kalla bal, ba haka ba ne, bari wannan magana, rana ala qulubihim ma kanu yaksubu, ai ma kanu yaksubun, abin da sai kasance suka tsoruwar wa kansu suka tara na zunubi, rana ala qulubihim shine ya musu rini, ya rufe musu zuciya. Ina jin kila ko daga nan baturai tura suke cewa da abin lalle rani, Allahu alam, rani an lura ka gani, kuma marina ma kila shine za su ke cewa rini, abin ga yana fari a mai da shi baki ko kore ko wani abu. To rana ka gani ko rainin kalla bal rana ala qulub, in warshi ne kalla bar rana, ka gani ko bi digamin lam firra, bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To nan muka ya da zango. Allah madaukakin sarki ka tsarkake mu, ka tsarkake zuriyar mu, ka kammalar da mu alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, ka ba mu kammala albarkacin kammalallu, dan sirrin da yake tsakaninka da sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. To Allah ya dafa, ya yi mana maganin maƙiya, ya taimaki malam Zakzaki, ya ƙara juriya da haƙuri. Ɗan uwa, Allah ba ku haƙuri. Sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad, illa ala Muhammad wa ali Muhammad, insha Allah. Ara masa nugu da Na'am.
Abubuwan khabasan nan. Khabasan.
Eh, khabsan ba ko khubsan, eh, zai zama khabasan da khubsan da ya gani ko khubus da tun jikin riga yana zama wanda ya bayyana, ana kiransa da khubus. Ko kuma khubus yana iya zama najasa, yana iya zama ba najasa ba. Yanzu kaga idan ƙurar toka ta taɓa maka riga, za ka ga khubus ta yi datti, amma za ka iya sallah da abaka. Dan shi ne za ka ga ma'aikata kamar magina da su maƙera da masassaƙa, kayan da suke aiki da shi ya yi datti duƙin duƙin, amma kuma suna sallah da shi, saboda dattin ba dattin abin da zai zamo najasa ba ne ba, datti ne na abin da ya shafi kayan aiki. An lura, sai ya zama ana yin sallah da shi in dai bai zama ha'ili ta ɓangaren da ake so ƙasa ta taɓa ba. Kamar misali mutum in fenti yake ko in ya zuba masa a goshi da sauransu, lokacin da zai fara dama ya yi alwala, sufi ne. To kawai ana kiran sallah sai ya tafi zai sallah. To goshinsa idan da wannan fentin da ya tattaɓa, kaga ya zama ha'ili tsakanin goshinsa da ƙasa. To shi nan wajen goshin dole ne a kankare abin da ya shafi dattin fentin, saboda ya zama ko da kuma ƙasa ce. Domin idan ƙasa ce ta maƙale ma a goshi, to lokacin da kai sujuda ƙwaya ɗaya in ka ɗago, to da buƙatar ka kau da ita. In kuma baka kau da wannan ƙasar ba, to a yanzu tana jikin goshin ka ko? Eh, to ka gama sallah da sujuda ɗaya kenan. Ko ka goga goshin ƙasa, in dai wannan ƙasa ce ta da a jiki ko turba ka ta maƙale, sai ka ƙi cirewa, ai sallah kake, sai ka gama ka cire tunda ka yi gumi. To ka gama sallah da sujuda ƙwaya ɗaya tak, sallar ta yi? Ka gani, tunda an bar arkan da yawa. Ka gani, inda ma ɗaya ne, kaga in kai sallama za ka rama shi in ka bar sujuda ɗaya. Kamar yadda na ga sai da Zakzaki hafizahullah ya mana a Husainiya wata rana ko da aka manta raka'a ɗaya, sai ya yi ya ce, "Ah, ashe mun gama ba mu yi raka'a ɗaya ba." Kawai ni abin da ɗauka dai karantar da mu akai. An lura, sai aka ce kai mun manta raka'a ɗaya. Sai aka ce to mu yi ta. Sai aka ce Allahu akbar, aka duba, sai aka ɗago Allahu akbar, sai ce to shikenan mun gama. Ba ta shi an lura yadda aka yi gyara, to sai muka riƙe tun daga nan. To haka yake. To Allah ta'ala ya dafa alfarma annabi da iyalan tsarkaka, Allah ya ƙara buɗe zukata insha Allah. Malam bana mana abuwa, yau akwai aiki ko?